Namu kai tsaye za mu shiga cikin maudu'in namu ba tare da ɓata lokaci ba. To malam, kamar yadda satin can da ya gabata, ko in ce sati 2 da suka gabata, an yi magana akan tarbiyya da sauransu gaba ɗaya, tun daga kan neman aure har zuwa ga rayuwan aure. To malam, bayan an samu 'ya'ya mun kai har zuwa ga inda za a tura su makaranta. To malam, za mu so a yi mana bayani yaya mutum zai kula da 'ya'yan shi a lokacin da suka fara karatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin New Africa TV, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin Musulunci, wato tarbiyya ta yara wayanda za su kasance manyan gobe. Yana ɗaya daga cikin hili wanda addinin Musulunci ya himmatu da shi. Har in ba a manta ba, muna da aya a cikin Alkur'ani, ayoyi ma daban-daban. Misali, Ubangiji ta ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Lokacin da Ubangiji ta'ala ya ba mutum zuriya, to ka'ida ne ya sani lokacin wannan zuriya da Allah ya ba shi jarrabawa ce da in yayi ƙoƙari zai ci jarrabawa a ciki. Haka lokacin da ya rasa zuriya, to ya sani wannan rashin shi ma wata jarrabawa ce wanda in yayi haƙuri ya abin da ya dace zai samu cin nasara a ciki. To amma yanzu babban abin da ya himmatu wanda ya samu zuriya, menene ya kamata shi musu? Shine ƙoƙari ya jawo hankalinsu ga yin abin da zai yarda da Allah subhanahu wata'ala, ya tabbatar da ya musu taujihi irin wanda ake son iyaye su yi, saboda mi kowane yaro Ubangiji ta'ala ya sanya mishi fitra, kamar da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa: "Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi ko illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Wannan shine. To ashe kenan kaga yaro idan ya lalace, to iyaye ne suka mai da shi lalatacce. In ya zama shiryayye, kaga iyayen ne. Bi ma'ana shirya ga hannun Allah take, shirya ta taufiki, amma shirya ta nuna hanya ita nake nufi, kuma ita shari'a ke nufi, ita ce iyaye ke iya yi, wato su nuna mutum ya hanya. Duk matsalolin da kake ganin Bahaushe ya samu, musulmi wani iri, to babban abin da ya kawo mana matsala tarbiyya. Mun saki Alkur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, shine babban makami. Za ka ga wani ya ce, "To ai muna nan muna karatun Qur'ani." Eh, ba yadda ya kamata ba, sannan ba mu aiki da shi yadda ya kamata. Dan da muna aiki da shi, da ɗayan mu duk za su iya karanta shi, ko ba su haddace ba za su iya karantawa, za su iya fahimta abin da ke ciki. Kuma abin da ke ciki zai ba su dama su nemi abinci, su nemi abin rayuwa, su nemi abin aure, su nemi yadda za su zauna da in ma gwamnati suna iya riƙa ta. To amma mun yi sakacin da ba duniya ba lahira, bi ma'ana ba ilimi, ba dukiya, ba komi. Jahilci ya yi muna yawa, ga kaskanci, ga wulakanci, ga talauci da ke damun mu. Sannan har yanzu ba haushe in ka samu yana samun kuɗi, to ba abin da zai himmatu da shi babba shine ya ƙara aure, ba ya ƙara gyara tarbiyyar yaran ba. Kullum in garin Allah ya waye, ka yi ƙoƙari ka lura menene matsalar gidanka. Shin matar ce ko menene ne maganin magance matsalar matar? Malam Aliyu, idan ka gane matar ba ta da matsala, shin menene ke kawo mata cikas? Rashin taimako ne akan yaran ko yaya? Eh, akwai rashin taimakawa, yaran sun yawa gabanta. To me ya kamata? Kana da sarari, eh, samo mai taimakawa. In mace ce, dattijuwa mai mutunci, ta dinga kyautata mata, tana koya mata yadda za a yi, ta koya musu wanka da sa musu tufafi na ƙwarai da nuna musu wurin malami na ƙwarai, su samu ilimi ya taru gare su kafin su girma. Ko za su girma sun zan mutanen kirki, sun san ciwon kansu addinance, sun san ciwon kansu mu'amalance, sun san ciwon kansu duniyance, wato bido abin da za a rayu. Ka karhin ka ya fara raguwa, su kuma sun fara tasowa. Gidan sai ka ga ana rushe ginin da kai na laka, ana mai da wani tsari. Kila baka yi masallaci ba, a yi masallaci. Kila baka yi makaranta ba, a yi makaranta. Kila baka da soja, kaga soja. Baka da dan sanda, kaga dan.
To dai kamar hadisin da manzon Allah ya ce awwaladun salihun Yad'u lahu.
Aw waladin salihin yaɗu lahu. Al-imam al-Qurtubi rahimahullah, sahibu tafsir na al-jami'u li ahkam al-Qur'an, ka yake cewa abin da yasa cikin muqaddima shi ya ce abin da yasa himmatu da rubuta wannan tafsirin shine wannan hadisi na Abdullah bin Abbas عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Idan ɗan adam ya mutu, to duk aikin shi ya rushe sai uku: sadaqatin jariyatin, lada sadaka wadda ke gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da za a amfani da shi, aw waladin salihin yaɗu lahu. To idan ka rubuta wannan tafsiri, kai yi aiki na alkhairi, to wannan duk zai haɗa maka su, don duk wanda ka karanta ya zama ɗanka. Sannan yana zama sadakatin jariya. Shi in ya ƙara branches ya karantar da wasu, duk sadakatin jariya ce. Ka gane hikimar da ke cikin hadithin sosai?
Abubuwan suna da yawa.
Suna da faɗi ƙwarar gaske.
Ɗanka yanzu da ka haifa, idan ka tura shi makaranta ya je ya koyi ilimi, ya zo ya karantar da mutane, kana da kwamisho.
Kana da commission.
Haka in ka ba shi tarbiyya, ko da wani abu ne aikin alkhairi ka
ka nuna mishi, ko da girmama mutane ne, To duk shi ma in ya kuma yamu wasu, abin zai kawo gare shi, zai kawo kuma gare ka.
waɗannan ayyukan. Ƙarshen ya zama mutumin kirki, zai ringa yi maka
Kuma in ya zama mutumin kirki kuma, zai rinka yi maka addu'a.
Gaskiya akwai garaɓasa.
Wato ba ƙaramar garaɓasa ba ce, malam. Sannan ga wannan rubutun da ka yi kuma, shi kuma yan rubutu ne, ga tarbiyyar da ka koya yan tarbiyya ce. Da aka ya ku iyaye na Hausawa, gaskiya muna da gibi mai yawa. In ce Hausawa, ina ne yan uwa musulmi muhimmatu. Gaskiya muna da gibi da yawa, an kada mu. Kila ka ce, to ai faɗi ɗaya ne yake yi, ai mu ma mun fi wasu. Ayya, in ka fi wasu, to ɗayan wa ake gani walakance? Ai kullum duk wanda kake da lahiya ga jiki, ya zama wani yatsa kan shi yana da ciwo, ai ba ka son wannan ciwo. Jikinka gaba ɗaya duk lahiya lau yake, sai gashi kawai. Ai ba ka son a ce gashin ka bai da kyau. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ya ku jama'a, muna faɗin wannan ne akan haƙƙin mu na musulunci, da yake wannan gidan an tibin wannan lokacin an keɓance shi ne wato don watsa fatawoyi na alkhairi da kuma nasihohi na alkhairi ga jama'a musulmi kuma Hausawa, bi ma'ana masu jin harshen Hausa. Mai yiwa ka je ka sarrafa shi da wani yare ka karantar da wasu, amma dai ana huruce ne da shi ta hanyar mai harshen Hausa. To kaga ya kamata a ce mun himmatu da shi kuwa, kamar yadda wannan aikin aka assasa shi akan haka. Ana kashe dukiyoyi ne ba don tarbiyya ce ita wannan ake basuwa. Yanzu wannan aikin ma, assasa ma gidan tibin shi kan shi ai tarbiyya ce an kaso a basuwa.
Wato A cikin bayanin ka za mu fahimci cewa ba kamar yadda iyaye suke cewa ai Allah shine mai shirya ba, ko Allah shine mai shiryarwa.
Allah ya taimaka.
Saboda haka nan kowa, wato kowane iyaye akwai wani yunkuri da ake so su yi wurin ba da tarbiyya ma yaransu. To malam, kafin mu je ga tambaya na gaba, za mu ɗan dakata nan domin hutun rabin lokaci.
To babu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan domin hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, Kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai da suka fito daga bakin malam kan tarbiyyan 'ya'ya. To malam, barkanmu da dawowa.
Barka Malam Ali.
Yawa malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka yi mana bayani wanda a cikin bayananka ya nuna cewa ba wai iyaye su ringa faɗa cewa ai Allah shine mai shiryarwa ba. Akwai wani yunkuri da ya kamata su ma su yi wurin ganin cewa sun ba ma yaran su tarbiyya mai kyau.
Wannan gaskiya ne, wato ni ta faru gare ni. Na sani akwai lokacin da na samu wasu yara sun buɗe rediyo suna sauraron kiɗe-kiɗe, suna ta mugu-mugun rawa. Sannan yaran ba su sallah. Kuma ɗakin su na yake ana jin abin da suke cikin gida. Sai nake ce ma wata mata daga cikin matan gidan, don uwa take zama gare ni, na je gaishe ta. To sai nake ce mata, ai mama, wannan ɗabi'a yaran nan fa ya kamata malam malam kenan, Allah dai ya taimake ku, ai duk abin da in Allah bai kiyaye bai riƙa ma ba, ƙaƙa za ka yi. Na ce a ban gane ƙaƙa za ka yi ba. Yanzu mama, kina ganin wannan abin da suke yi haka kuke son sai Allah ya zo na ya hana, ya kashe musu wannan rediyo, ya musu faɗa, ya ce su rinka sallah? Wannan kuskure ne, baya cikin tsari. Kurin mutum ya lalace ya ce wai ya za ka lalace, ki saki zanen kike gani in zai ɗauru. Ai sai ka ɗaura zane zai ɗauru, sai ka sa riga za ta sawu, sai ka wanke za ta yi fari, sai ka yi saƙa za ta saƙu, sai ka zana zai zanu, sai ka goge zai gogu, in ka dasa sai ya dasu, in ka shuka ya shuku, in ka sare ya sare. Da haka idan ka lalatar sai a lalace, idan ka gyara sai a gyara, idan ka miƙe sai a miƙu, in ka zauna kuma a zaunu. Wannan ita ce gaskiya wadda take ba shakka a kanta.
Wato in suka saki ido suka bar yaran babu tsawatarwa, sai ya kasance yaran abin da suka so shi za su yi.
Shi za su yi. Yanzu in mutum ya lura da irin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba sahabbai, da yake an samu tarbiyya ta ƙwarai, don mutanen kirki sun ka zama.
Gaskiya ne, ga yaro ma an ruwaito hadisi cewa manzon Allah yana cin abinci da shi.
Ka gani?
Ya sa hannu ya ce mai ya ci da hannun dama.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi yaron da kanshi ya ba da labari ya ce kuntu ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa kanat yadi tatishu fi sahfa, sai zan hannu ta tana zagaye.
Kuma ya ci abin da ke Wato duk inda ya ga dama kawai ya ɗaura hannun shi ya ɗibi abinci.
Ina cewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son ya karantar da shi, to kada ya biyo mai direct cewa kai ci gabanka, yadda wasu ke su kan ci gabanka. A sai bai haka ba, sai ya ce mishi ya gulamu ne ko ya bunayya?
Ya gulam.
Ya gulam, idza akalta ta'am, idan zaka ci abinci, ya aiki da akalta idza, saboda idza har ismun ne wanda ke nuni ga istiqbali. In zaka ci abinci, faskur ismallahi, ka ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminika, sannan ka ci da damanka. Kaga haka ya faro mishi. Sannan ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke kusa gare ka, na gabanka kenan. Kaga sai ya ji daɗi, har ya zo ya karanta mana wannan hadisi, ya kawo gare mu, ya karanta masa abokan sahabban tabi'ai, gashi abin ya kawo gare mu yanzu. To irin abin da ya kamata kenan uwaye su himmatu. Yanzu kaga in ka dubi ɗayan gidan Umar bin Al-Khattab, zaka ga duk makaranta ne, tarbiyya ta samu saboda iyayen sun tsayu. Da zaka zo ka ɗauki ɗayan gidan Uthman bin Affan, kai har ma bayi nashi, sai kaga tarbiyya ta samu. Da zaka ɗauko ɗayan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum, Sai ka ga to tarbiyya ta samu. Da za ka so ka ɗauko ɗiyan Sayyidina Abubakar, sai ka ga ai gashi ma ɗiyan shi ma ke auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sai da annabi ya ce khudhu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira, ku riƙi rabin addinin ku wurin wannan. Ka gani?
Wato malam, wannan hadisin na wannan yaro yana nuna mana cewa babu laifi kenan uba ya ci abinci da yaron shi.
Ai akwai wani bawan Allah cikin sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim, annabi na faɗa masa da ake wa yaro kaza kaza kaza, ya ce shi ko yana da yayaye guda kaza, amma shi hayo bai taɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarham la yurham. Matsala yanzu ɗana na jin tsoron ma ya zo kusa gare ni, amma bai jin tsoron ya je gefe ya sha taba, ya taɓi ɗayan mutane, ya yi sata. Mai an ranar jin girman shi?
Gaskiya. Gaskiya.
Eh, a ai ni ban sake ma yaro wallahi, shi yasa da yaro ya gane ni wallahi sai ya jaye. To nisan tashi da kai ya sa ya samu miyagu. Kai ne ya kamata ya zama kusa gare ka ya gane Mutumin kirki kake, da me yake ganin ka?
Wato ya ja shi jikin shi.
Da littattafai koko da kwalaben giya, da hadisai koko da takardun karta? Aikin masallaci yake ganin ka ko na makaranta koko na sharri? Idan yaron ka ya samu haka kake kana kula da al'amura sosai, zaka ga ya dora.
Haka ne.
Don fitratar lahi lati fatarar nasa alaiha ne. Kowane yaro an yi mai tsari mai kyau da zaka saita shi hawa ɗaya zai yi. Wato idan ka samu mace ta tashi, zaka ga duk wanda za a yi tana ƙoƙarin ta samu yadda ya roba ko wani abu ko da ya karata ta kanta ta yi irin dai na hidimar zaman aure za ta yi na gyaran gida.
Haka ne.
Kaga tana kula da ɗayan. Idan ka samu yaro da ya tashi, zaka ga yayi samu wani kara ya riƙa, ko bai da dokin roba zai yi nashi kara, ya nuna ma fa shi namiji ne, wajen jihadi zai je ko wajen idi ko wajen wani aiki na alkhairi, ko ya yi waƙa ya yi na zuwa farauta na cewa zai zo ya biɗo ne ya kawo.
Gaskiya ne.
Kaga yaro ya tashi da tarbiyya. Abu guda yake so shine mi? A sa mai aƙida.
A saita shi.
Amma ka zo ka zauna wai ka ce wai sai Allah ya shirye ni, ina wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shaqa wal khizlan wa tams al basira. Ka'ida ne mutum ya himmatu. Yanda zaka ɗauko tarihin wasu dattijawa da an kai Najeriya suwa, wato an yi wasu dattijawa su a Sheikh Usman bin Fodi, iyayensu sun ka tsaya sun ka ba su tarbiyya, sun ka haɗa su da manyan malamai irin su Malam Mustapha, su Malam Jibril bin Umar. Sai ga su Malam Jibril sun hitar da intajin malamai suwa su a Sheikh Usman bin Fodi.
Wanda har yau ana ambatan su kuma ana musu addu'a.
Ka gani? Malam Jibril, Shehu ya yi mishi addu'a: ujnaha wa adwajil ahibbati min maji washran min al anshaj ma adh-dhi'biji thujj ad-dumu'a ala manazilihim biha washfil janana min al-humum ad-dumuji qif indaha salman biha فأسات جح جاء أو لو جاء تردي من شجي وإذا مررت مررت حيي حيهم وانشر عليهم لؤلؤا وزبردجي كم لي أخا بابعته فيهم وكم خلساء لم أك بينهم بمزلجي ومدارس عضنا بحب شهودها فيها نجاح حوائج المتحوج وجحاجهن علماء يحلب رفدهم كل كبهر في العطاء متموج وجهاجهن علماء يهلب رفدهم كل كبهر في العطاء ولهم ككان ومبتدى في جارهم عمل لغيرهم كلم أو في يدي ولربما عملوا كما من كف من يعدو وتقوية الضعيف المرتجي. ƙarshe yake cewa da an kaza ud للذي منع الكرى لبن السرى لا تسر سير الدعلجي وادرع دلاس العزم فوق قلاصه بمزاد صبر في الموامي مرتجي بسرا وإدلاج معا وتحجر وتأوب حتى تزيل شج الشجي بزيارة اللذارة طيبة بعد أن قد زار مكة في الوفود الحجج من قصب قلبي فتاح بحبه فثوى لديه فلا أسير بلا ولا يجي شمس الضحى بزغت بغرب فانتهى للشرق تشرق في قريش وخزرج. Wato a Shehu Jibrilu ne Malam Abdullahi kewa waƙa, yana tunawa da ma'ahid, wuraren zaman su, wurin wasanninsu su, wurin menene, makaranta. Nan ne wurin wasan da suke wasa, nan ne, ba wai wani wurin gudu da a'a, nan wurin da suke wasa, inda yaro inda ya tashi ya goge sosai, makaranta. Eh, na dai wanke allo na, baka wanke ba. Eh, kai ma ai ko ni ma jiya na wanke, baka wanke ba. To bari ai sai na wuce me, shikenan wasan
Kamar abin da yaro ya taso a kai, a kan shi ma zai ringa wasa.
akan shi zai tashi.
Gaskiya ne.
Kuma in malamin na ƙwarai ne haka, kaifa ma yakun al muallimu yakun talamidhuhu, wa kaifa ma yakun al abu Yakun abna'uhu, duk yadda uba ya kasance haka 'ya'yan za su kasance. To ashe kenan ya ku iyaye, ya ku iyaye Hausawa masu jin sautin Hausa, mu sani muna da aiki ja sosai. Wato wani abu da ke ban tsoro, Malam Ali, na yi zama da ina faɗa ma abokanai can gida, na yi zama da muna ganin laihin manya, ai suna kaza suna kaza. Yanzu mu ne manya. Yanzu in gidana ya lalace ba laihin babana ba ne, laihina ne. Idan ya gyaru to aikin babana ya shigo, don babana ya sani makaranta, ya kula mini, ya yi menene menene da sauransu. Amma in ya lalace, tunda ni ya sani makaranta, ka ga bi min hanya. Amma in ya lalace gidan nawa fa, sai a ce a to wallahi shi ya mutumin banza, dan uban shi kafin ya mutu mun shaide shi yana kaza yana kaza yana kaza.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shi ɗaya ne ka ban tsoro yanzu. Yanzu duk abin da ya faru ga gidana matsala ta ce.
Wato wannan bayanin da kai kamar irin misalin abin nan na mahaifiyar Annabi Isa lokacin da ta haife shi, da mutanen garinta suke cewa ba su san cewa mahaifinta mutumin banza ne ba.
Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi, ta yi musu ishara bi ma'ana an kallimuhu.
Ma kanat ummuki bagiya.
Ita bata san wanda za ta ce ba.
Wato yanzu nan dai suna mata bayani, iyayenki dai ba mutanen banza ba ne.
Ba mutanen banza ba ne, amma ke ya aka yi gashi yanzu ke zo mana da yaro ya ke wance kaza kaza kaza.
To amma ke kuma ya aka yi?
Fa asharat ilayhi qalu ya me za me ke dai ki zai ki mana bayani, kaifa nukallima man kana fil mahdi sabiya. Take qala inni Abdullahi. Kafin ku ce komai kuma atani alkitaba, sannan waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu, saboda ya samu tarbiyya ta ƙwarai. Baban mahaifiyar shi limami ne, baban Maryam shine limamin su Annabi Zakariya. Haka ne ko ba haka ba? Bayan ya wuce ne Zakariya ya karɓi jagorancin masallaci. Sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba ɗiyan limamin su marigayi mai ɗiya, ya ba matar limamin su ɗiya.
Mace.
Aka zo an ka bashi kula da yarinyar. Ita Maryam da ta samu tarbiyya ta ƙwarai, ba ka ga irin baiwar da Allah ya mata ba?
Gaskiya.
Ta samu kula. Abin kuma ka Allahu akbar, kullum iyaye suke kawo gyaran gida, suke kawo lalacewa gida. Kai gida ya mutse, yan mata ga sunan sakwa-sakwa, kowa na zuwa yana magana da zuwa je menene ga sunan. Wannan ni Malam Ali, wallahi tallahi abin da ina shiga cikin Hausawanmu, ina kuma shiga cikin wasu ƙabilu sai da na ya ɓaci. Wato musamman in kallo da Bahaushe nan cikin Sudan. Bahaushen Sudan kana tare da Larabawa, kana gani da Balarabe ke kula da ɗayan shi kullum, kana ganin da ke kula da, amma sai ka saki 'ya'yanka mata su taya su shiga cikin gari su je wai sun je wajen biɗa. Kai kana mi? Kai aikin me kake yi? Kana aikin mi? Ɗiyanka mata sai sun je sun yi wanke-wanke su dawo da ciki, wasu a bubbuge su,
Wasu mata kuma a gansu kan hanya suna bara.
wasu a gansu kan hanya suna bara. Kai kana aikin mi? Ko kuma ka samu wani ya zo ya zauna bai sayan komai illa kayan raƙe-raƙe. Da shi ne za a gina yaran, da shi za a yi musu komi. Hadithi ya zo cikin al-arba'in an-nawawi, al-imam an-nawawi ya ambace shi. Hadithi ne ina ganin na Muslim ko na Bukhari da Muslim, na mance, amma dai sahihi ne ko shakka babu. Hadithi ne na Abdullahi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala ya kira muminai da irin abin da ya kira annabawa da shi, ya ce su ci halat kuma su ci mai kyau, su sani Ubangiji mai kallo ne game da ayyukan da suke aikatawa. Annabi na karanta musu wannan hadithin kamar da Abu Hurairah ya faɗi, sun mazakarar rajula, sannan ya ambaci wani mutum, wani mutum ne wanda saboda kamun kai yutilu safar, yana tsawaita tafiya ma, wato bai ma da doki. Kaga alamun tsoron Allah ko? Yutilu safar kuma agbara ash'ath, gashi da kura ga jiki ga gashi. Kaga irin shi ai kana ganin ba komi.
Gaskiya ne, wato shi wannan mutumin ya yi tafiya mai tsawo kuma ya yi har ya nuna alamun cewa ma ya yi ƙura, jikin shi ya ɓaci.
Ya yi kura da wani iri. To amma abin mamaki, ya muddu yadaiha ila sama'i ya rabbi ya rabb, yana daga hannuwan shi sama yana roƙon Allah ya rabbi ya rabbi ya rabb.
Yana roƙon Allah.
Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu wa guzi fa anna yustajabu lahu.
Wa mashrabuhu haram. Gaskiya ne.
Menene wannan? Kaga wannan ba kyau, Allah ya sauƙaƙa.
To malam, kafin ka kai ga yi mana bayani akan wannan hadisin, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci.
Ƙara zuwa ba laifi.
Okay.
Jama'a masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka ɗau mana bayani akan hadisi, sai kuma muka ɗan tafi hutun rabin lokaci wanda baka idda bayani akan wannan hadisin ba.
Ina son in yi bayanin nuna, wato nuna inganci na cewa mutum ya yi addu'a a karɓa, to dole sai ya samu tarbiyya ta ƙwarai. Ya zan an yi mai horo na ƙwarai, an ciyar da shi halat. Ba sai da kayan sata, ana sayar da kayan sata na mutane da wani iri a ciyar da yaro ba. Ka gane? Sannan ya zan tufafin shi ya samu tarbiyya ta ƙwarai, an yi mishi libas na halat. Ashe kenan dole sai ya zan ga tufafin ma ya zan akwai mi tarbiyya.
Gaskiya.
Ba duk tufafin da mutum ya ga dama ba.
Wato wannan ke nuna cewa akwai tufafi ma, irin tufafi da musulunci ya yadda a sa su.
Allah ya saka da alkhairi. Sannan ba lazimi ba ne dan baka da kuɗi ga hannu da ka roƙi Allah a baka. Sai in ka samu kyakkyawar tarbiyya, ya zan an yi ma giza'i na ƙwarai da halat, an libasantar da kai da halat, an tarbiyyantar da kai tarbiyya islamiyya ba, wannan shine zai baka dama ka zan mutumin kirki. To wannan ko kana da kuɗin ko baka da, in ka roƙi Allah ana sa ran zaka karɓa, saboda akwai abubuwan da ake buƙata. Ita addu'a idan kana son a yi a karɓa, kaga wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Sai su nemi karɓawa ta. Neman karɓawa ko shine mi? Duk ayyukan da ake buƙata na alkhairi ka zan kana yi, ko kuma mafi yawa zan kana yi.
Duk abubuwan da ake buƙata na sharri zan kana nisanta ko kana nisanta manya-manya.
Gaskiya ne.
To wannan shine wal yu'minu bi, sai kuma mutum ya dawwamar da imani da Allah subhanahu wata'ala, la'allahum yarshudun. Lallai in sun yi haka, Ubangiji ta'ala zai shiryar da su.
Haka ne.
Ashe kenan in ba su yi haka ba za a shiryar da su ba, shine mafhumin aya.
Gaskiya ne.
Kullum mutum shine yake kawo gyaran gidan shi, shi kuma ke lalata me gidan shi.
Gaskiya ne.
Ina fatan muna tare sosai.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cikin wani hadithi, alhadis al-qudusi. Ƙarshe hadisin Ubangiji ke cewa: ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum, ya ku bayina ku sani ayyukan ku ne nake kididdige muku, ina lissafa muku, thumma uwaffikum iyyaha, sannan da su nake cika muku. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alkhairi ai sai ya gode ma Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa man illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi.
Illa
Ashe kenan kanka ne zaka abin nan.
Gaskiya ne.
Shi yasa akwai hisabi tsakanin mahaifa da yara ranar alkiyama. Akwai wato interruption haka, wasu abu wannan ya shigo da kaza, wannan ya shigo. Akwai shi ranar alkiyama. Wato me ake cewa ta ɗiɗɗirga, za a yi abubuwa da dama tsakanin wato ‘ya'yaye da iyayensu game da mi. Wani mawaƙi Aliyu Na Mangi cikin littafin shi na bakwai yake cewa ɗa ya ce ma uba wahalshe mu da da kake ya bashe mu don mu biɗo bisashe mu ba mu ɗaura jakuna ba. Ƙin kukar kura ta kama, ɗa ke ce ma uban shi haka. Kun riƙe mu cikin zalama ba sanarwa ba alama, sai su kama yawan husuma a wurin ko ba zai yi fa'ida ba. Kun hana mu mu bauta Allah, kun ka bar mu cikin jihala ba ko saboda yawan kasala ba mu nemi sani ga maluma ba. Kun gwada mana gonakinku su fane hajji gare ku, don muna son arzikinku mun ka ɗauki ɗawainiyarku, ba mu san farali da nafila ba. Sai su ce musu kun kurumce, bi ma'ana iyayen sai su ce ma a yayayen kun kurumce. An hadisi sai su ce musu kun makance, an hadisi kun kurumce, don ganin wahala ku mance, don biɗar ku yi dukiya ce bata bar ku ku nemi lafira ba. Da muna fama da ku ne ku yi karatu, wauta ne ya hana ku da son kuɗi ne, kun halakka za ku ƙone, ai ba muke da gafara ba, iya za su mai da ɗaya haka.
Wato suna zargin junansu. Wannan ya ce kaza.
Aliyu Na Mangi yake cewa sai a ce gardan daminku ba su amfani gare ku, tsakanin ɗa da uba kenan. Kun ɓace domin halinku, kurkukun wata za mu kai ku, ba ku san mafita a lahira ba. Ya fara ne yana ba da misali tsakanin competition da zai faru tsakanin miji da mata. Don Allah taimaka min, sauran lada 5 in shiga aljanna, amma abin ya rikice mini kaza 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 kaza. Ya ce ran da an ka rabe takardu duk halitta za ta sadu gun hukunci har da shaidu, ga raƙibu zuwa a da ba su yi sabon Ubangiji ba. Ayyukan ka irin na kirki, wato alkhairin da ka yi inda kai ko da a ɗaki sun rubuta ko tafarki ko da hannu ko da aiki, aikin khairi ba su rufe ba. Aliyu Na Mangi ce wanda sun kai ƙoƙarin su nafila da ɗawa'ifinsu za su iska irin rabonsu sun nawai ga matattararsu ranar ba su kan bakin ciki ba. Amma wanda sun ka karanta nasu bai nawai ba akan halinsu, hawu ya ce gun zamansu, su ka cizon hannuwansu da ba su yi ƙwazo a duniya ba. Namiji kan ce da mata taimake ni masoyiyata, don tarbiyyar ba ta ɗaya kurin ba, har da mata da wurin iyali aka faruwa. Namiji kan ce da mata taimake ni masoyiyata, nawa khairi ya karanta ko kamar ƙwaya na huta, domin aikinsa bai ce bai da aiki na ƙwarai. Wato taimaka Eh, dan ta dan diga mai ga mizanin shi a wuce da shi.
To ko ɗan ƙwaya yana nema wurinta.
Ita ko ta ce da mijinta dubi mun yi zama da babu aibi, mun yi daɗa ɗan jawabi, kaga an yi awon hisabi alkhairi na bai yawa ba. Tana faɗa mishi kwanan da ya kai da dare ya biya buƙata da ita, menene komai zai iya miƙa mata kaza kaza ka to yanzu gashi. Kar ka jarna aje a basan a gidan da ba za mu saduwa ba. Gashi yanzu ina da kaya, to rage mani ko na baya ko da ɗa mani ko da ƙwaya, duk abin ko ya buwaya a ɗayan ko ba za shi samuwa ba. To nan ne sai ɗa ya ce ma uba wahalshe mu da da kake ba wancan da na kawo na kisa. Abin zai kai har inda Malam Aliyu yake cewa za a zo da waɗansu mata wanda ke ma mazansu cuta, Ko wace gashi na kanta shi akan kamo a jata a kaɗo su su gangaro ma ɗan ba. Wasu matan su yi ta kuka, an riƙe su ana ta duka, ga alama ko a fuska wadda an san babu shakka ba su kai da lahira ba. Su mazaje sun ka saba, ba a yin wa'azi su karɓa, har su ce wuta sun ka zaɓa. Maza akwai masu irin wannan. To wace irin cuta ce mata ke wa maza, Malam Aliyu? Kala kala ne. Babbar cutar da mata ke wa maza, shirka wanda mace za ta riƙa zuwa wajen bokaye, zuwa wajen malaman duba. Duk matar da ke zuwa wajen bokaye da wajen malaman duba ba za ta iya wa ɗiyanta tarbiyya ta addini ba. Ya ku iyaye mata, ku ji tsoron Allah game da babin tarbiyya. Akwai kuma wasu waɗanda su kuma cutarsu ba sa shirka, amma suna wata ɗabi'a wadda take tana da muni ita ma. Lokacin da uba zai yi ƙoƙarin kula da abincinta da na ɗiyanta, ya ba ta amana tura su makaranta, a lokacin za ta rinka kallon TV, tana sa wasu abubuwan da za ta yi discouraging ɗinsu, ta sa musu kasala, saboda sun san in sun je za a yi wani abu na kallo.
Haka ne.
Ko kuma ta ƙyale su da miyagun abokanai waɗanda suna zuwa kalle-kalle. Ta sani uban na can na biɗa shi da ya dawo ya ga ɗiyan na karatu, amma mata saboda kisisiniya ta cutar da su. Ko ta bari sai lokacin zuwa makaranta ta ɗauki talla ta azama yaro, ko ta aza shi ya je ya kai niƙa, ko ta ce ya je ya sayo kifi, ko ba ta aike shi sai lokacin da ta san lokaci ne na Allah, wato lokacin da za a karatu a san Allah subhanahu wata'ala, lokacin take yi. Ko kuma ta kasance za ta azabci yaro, ta fitine shi, wanda zai sa yaro ya gudu, ya zan bai jin daɗin ta, bai jin daɗin makaranta.
Gaskiya.
To duk wa'annan suna cikin cututtuka, Malam Aliyu, wa'annan ma miyagu ne game da tarbiyya ta gida. Wallahi duk matar da ta kasance ta wa mijinta sharri, kai na san matar da ma da gangan ta ce ta rantse da Allah tun da mijinta ya karo mata kishiya, to ɗiyan ma ba ta kulawa da su, ɗiyanta fa. Na rantse da Allah, Malam Aliyu.
Wato da tana gani mijin take yi wa.
Eh.
Ta manta har da ita Allah zai tambaya.
Ba ta sani ba, ta cutar da kanta. Ɗanta babba ya zama ɗan ta'adda, ɗanta ƙaramin ko da na taso na zo yana gidan yari. Ƙaramin yaro bai ma isa ɗauri ba, amma aka ce a ɗaure shi kawai a bashi can ya fi alkhairi.
Subhanallah.
Ina amfanin haka, Malam Aliyu? Wa ya jawo wannan?
Ita ce.
Wa ya hasara? Shi yanzu yana da wasu ɗaya can da wata mata.
Gaskiya ne.
Yanzu nata ne annan sun lalace, duk da yake nashi ɗin sun lalace. Amma in ka dubi mijin kuma gashi mai addini, gashi jarumi sosai mai bidaya, amma ta ce wallahi tun da na rantse da Allah sai na nuna ma ba kowa kake ba, billahi lazi ba ka jin daɗin yaran nan ku, wallahi in ya aike su ta hana su zuwa, in ya zo zai musu hukunci ta aza kowa ta aza wayo ita Allah zai kashe mata ɗaya ashe ko a ce a menene mene ka duk wannan salo ne don dai bata yaran.
Kuma duk wannan salo take yi don ta ɓata tarbiyyarsu.
Yanzu yaran nata sun lalace, yanzu ita ce ke kuka, kuma auren nata yanzu ta kai inda ya sallama ya sake ta dada.
Subhanallah.
Wa zai kwashi mugun abu yanzu ya kai? Ka je ka aure irin ta, ɗanta ya biyo dare ya zo ya hallaka ka.
Ƙarshe ita yanzu yaran da ta bari tarbiyyansu ya salwanta, ƙarshe ba za su kula da ita ba.
Ba su kula da ita.
Ƙarshe gashi ta raba, ta kashe aurenta.
Amma suna iya kula da abin da ta samu su sace su sayar.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sannan ba su bari ta zauna lahiya. In an yi musu azaba ran ta zai ɓaci. In ka zage su za ta ƙiyayya da kai, in ka ce su gyara za ta ce ina ruwanka.
Gaskiya.
To wa'annan su ne. Don Allah iyaye mata, wannan fili da kuke gani tattaunawa ba hili ne wai na nuna muku karatu ko wani abu ba, a'a, hilin gyara kayanka ne.
Gaskiya ne.
Gyara kayanka ne don kada su lalace.
Gaskiya ne.
Gyara kayanka ba kamar sauke mu raba ba ne. Na ce ka gyara ne kada abin ya faɗo, ba wai na ce ka sauke abin ne mu raba ka bani ɗago. A'a, yi ƙoƙari ki gyara naki yake mata.
Wato in ka gyara amfanin naka ne kai kai ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ku gyara kar ku ɓata.
Amin, amin.
Kullum ku gyara kar ku ɓata, shi ake buƙata. Allah ya sa mu gyara.
Amin, amin. Wato malam, idan muka fuskanci bayanan nan gaba ɗaya, za mu fahimtar cewa yana daga cikin dalilai waɗanda ke sa iyaye su gane matsalolin 'ya'yansu, wato zama da su, jawo su kusa da su, ba wai su nisanta su da su ba, kamar yadda ka fara yi mana bayani a baya.
Tun lokacin da nake da yaro, na samu yaro in yana kusa gare ni zan ga inda ya karkata. Yaro ne mai son wasa ko ba mai son wasa ba ne, yaro ne mai hazaka ko ba mai hazaka ba ne, yaro ne daƙiƙi ko ba daƙiƙi ba ne. Dole ne cikin wannan lokacin zan yi tunanin hanyar da zan bi mishi in matse wannan matsalar da ba ta ƙwarai ba.
In daƙiƙi ne, zan yi ƙoƙarin samun mishi ƙwararren malami wanda bai da kasala ko da wani lokaci. Zan yi ƙoƙarin taujihin uwarshi da biya mata buƙatocinta na abin da take buƙata, wanda zai waffara mata lokaci da dama na kula da shi ya zan ya fara. Don dama matsalar yaro farko ne, da yaro ya samu good foundation, wato ya samu tattali na ƙwarai, asasi na ƙwarai, to kaga shikenan komai ya fara sauƙi ga sha'anin tarbiyyar shi. Za a zai yana da fidira shi da kuma tarbiyya da nassin da ake karanta mishi, sai ka ga Allah ya taimaka maka akan yaro ya ci gaba, Malam Ali.
Amin, amin. To malam, yanzu nan shi uba ya za a yi ya jawo ɗan shi kusa da shi, ya kasance dukkanin abin da ɗan nashi yake buƙata, musamman kamar lokacin da yaro ya fara zuwa makaranta, kasan zai haɗu da abokanai daban-daban. Ya za a iya gane cewa wannan abokin aboki ne na banza, wannan abokin aboki ne na kirki?
Dole ya gano, saboda shi ɗan unguwa ne. Na farko, yaron da ɗanka zai abotaka da shi, ka san uban shi wani irin uba ne, na ƙwarai ne ko na banza. Ita uwar yaron, wancan abokin na ɗanka, matarka uwar naka yaro ta san ɗabi'a wancan yaron, uwar wannan yaron. Don haka idan miyagu ne, don me kai za ka bari ɗanka ya yi abotaka da ɗan mugu? Kuma don me ita za ta bari ɗanta ya yi abotaka da ɗan muguwa? Ai za ka gano. To amma kuma babu inda Ubangiji Ta'ala bai iya hitar da ƙudurar shi, yukhrijul hayya min al mayyit.
Min al-mayyiti.
Idan Allah ya sa dan wasu miyagu ya koma na ƙwarai, ai ba laifi dan sun zauna da yaronka. Dan me yana yiwuwa ya zama sanadin mi gyaruwa ga naka yaron, kuma iyayen shi masu da yawa miyagun iyaye sun samu ɗayan ƙwarai, sai ka ga Allah Subhanahu wata'ala ya taimaka masu. Za ga wannan da 'ya'ya bai kula su ba, yaron ke dan bin wasu abokanai nashi, kaga abotaka ta aje makarantar Islamiyya, sai ga ya kware. Ana nan sai ka an ce ya yi musabaka alamtara kaifa zuwa ƙasa, ya samu ₦50. To wannan ₦50 da zai samu, sai ga ya fara shiga cikin birni. Don haka yanzu ya kawo Zuba, 'yan Abuja ne, ƙetarewa ɗaya ya ma wuto Suleja ya shiga Zuba. Kawai zai ga ai yanzu sai ina sai shiga Juwa ko Gwagwa ko wani wuri dai daga cikin wurare, kawai ya kutsa ya shiga cikin babban birni. To ala kulli halin haka al'amari yake. Akwai yara da iyayensu ba su yi musu tarbiyya ba, amma sun samu abokanai ɗayan gidan ƙwarai, sun zama mutanen ƙwarai. Kamar yadda akwai yara ɗayan mutanen ƙwarai sun zama abokanan ɗayan mutanen banza, sun waye gari mutanen banza. Kamar yadda akwai dattijawan da ke hira cikin mutanen banza, sun lalace da shekarunsu. To duk wannan abubuwa ne da mutum na iya ganowa, Malam Aliyu.
Haka ne.
Eh, kana iya gane dan abu abokin ɗanka, ko baka ga abokin ba, in ka san yana zuwa da ya dawo, ka san bai sha ka gani shi cikin, zaka ce ina ka je yau da mene da me? Na je makaranta. Wace makaranta? Kaza kaza. Sai ka tashi ka je da shi, sai ka ce yaron na ya zo makaranta. Ya ce a Musa ka zo makaranta yau? Musa yau ɗauko mai rijistar nan. Sai a duba time books, abin nan time, abin nan na ce class Register na aji, class book.
Register.
Sai a zo a duba, ana duba, sai a yana ganin yau kwanan shi 3 bai zo ba Alhaji, a dai bincike shi inda ya je. Kai, ina ka je? Eh, mama ta ce in je gidan su gogo wance, in je in yi kaza kaza kaza. Mu je. Tashi a je a bincika. Sai kai ƙoƙari ka gano ina ne ciwon.
Wato sai yana bibiya.
Eh, to amma in Allah ya saka da alkhairi.
Yaron shi sai yana bibiya.
Amma in ka ƙyale kawai ya ka shigo gida, to yaron na haka, kai ni yaya zan yi? To yanzu in tashi, ni ne iccen gidan ga, ni ne ruwa, ni ne kaza kaza, ni ya zan yi da rayuwata? Baka san dama baka san aikin ka ba? Kai dama baka san abin da ya kama ka ba? Kai baka san iccen gida aikin ka ba ne? Baka san ruwan gida aikin, baka san magi da gishiri da mi da mi da aikin, baka san kai ke biyan kuɗin haya ko zaka gina gida ba? Baka san kai ke wa yaro wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf? Baka san da wannan ba? Wa anfusakum wa ahlikum naran wa quduha, baka san da wannan ba? In gashi abin nan menene, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani aw yunasrani, baka san da wayannan ba? Subhanallah. To ya batun gyaran imani naka da na yara? Wannan duk, Malam Ali, kaga abu ne da ya kamata a ce an himmatu sosai, musamman dai Bahaushe na ƙauye da kuma irin wayannan namu da ke cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashe, irin Habasha, irin cikin wannan wani mutum ya bani labarin wani wasu garuruwa da ya zama cikin Masar, akwai Hausawa can.
Cikin Misira.
Eh, kuma ya ce ya zauna cikin Habasha, ya zauna cikin menene, Uganda, duk akwai ƙwarori na Hausawa cikin wayannan wurare.
To in ka je malam kana kallon Bahaushe, sai ka ga yana shi dai aure kawai. Aure bai da laihi, amma aura ka saki a wuce da yaron ba ruwanka da shi, ka aura ka saki a wuce da yaro ba ruwanka da shi. Wa ya saka wannan? Wa ce ka rabu da yaronka?
To malam, Allah ya sa masu kallon mu da sauraron mu sun ji wannan bayanai da suka fito daga bakin malam.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sannan kuma Allah ya ba mu aikin daman yin aiki da waɗannan bayanai da malam ya yi mana. To malam, lokaci na ɗaga mana hannu, za mu ɗan dakata a wannan.
Babu laifi malam Ali, Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan wurin muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai wani satin in Allah ya kai mu. Kada ku manta, za ku iya samun waɗannan shirye-shirye da ake gabatarwa a kafafen kaman yanar gizo kaman YouTube da Facebook da sauransu, kuma za ku iya turo mana da saƙonnin tambayoyi ko kuma shawarwari. A madadin ni da na gabatar da shiri, Aliyu Abdullahi, da sauran abokan aiki na tun daga kan masu ɗaukan hoto da sauransu, muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.